Mawat. Mawat. Mun kammala shi gaba ɗaya ko? Na'am. Hadithin ƙarshe cikin babin shine hadithin wani sahabi da ba a faɗi sunan shi ba. Aka ce shi sahabin ya ce, ya je yaƙi tare da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, sai ya ji Annabi sallallahu Alaihi wasallama yana cewa lallai mutane sun yi tarayya a cikin abubuwa guda uku. Sun yi tarayya a cikin kana ita gandun daji, ko a cikin ciyawa, ko a cikin itatuwa, ko ƙirare da sauransu. Na biyu, sun yi tarayya a cikin sha'anin ruwa. Ruwan rafi ba wanda ya isa ya ce nashi ne, mallaka shi ce, ba wanda zai taɓa, a ba na rijiya ba ne. Sannan sun yi tarayya a wajen amfanuwa da wuta. Wuta. Har na ce, amma dai Allah raba mu da ita ranar alƙiyama. Ranar alƙiyama ba mu ƙaunarta. Wannan shine hadisin da ya gabata a ƙarshen babin. Sabon babi ayo shine babul waqaf ko? Babul waqaf. In an ce babu, babun, babun bitanwin, babun, da a ce albabu, da a ce babun, dukkaninsu dai suna ne. Domin ya ake ce ma suna da turanci? Noun. Noun. Suna kenan ko? Duk kalmar da take suna a larabce za ta zo da alif da lam. A cikin Alƙur'ani duk inda kaga an sa alif da lam, to wannan kalmar suna ne. Suna ne. In kau aka cire alif da lam, me zai wakilci wannan alif da lam? Shine tanwini. Yawwa. Don haka kaga in an ce albabu, ƙofa kenan ko? To an santa, gata. To amma sai aka cire, ana ce mashi ma'arifa ko? Ma'arifa ake ce alif da lam. To ma'anan ma'arifa shine abin da aka sani, shine ma'arifa. Amma in ya zo nikiratan, ya zo da tanwini ƙarshe, fatataini ko kasartaini ko dammataini, to yanzu suna dai ne har yanzu, amma la'alla ba a san wani iri ba. Don haka a nan cewa aka yi babun alwaƙaf. To alwaƙaf, mun san me ake ce ma alwaƙaf? In an ce alwaƙaf, mu nemi fassarar waƙaf. Muna da alwaƙaf a nan masallaci wanda yana da rijista da gwamnati, kuma alwaƙaf ɗin nan yana aiki fiye da yadda kake tsammani, sai dai ba talla muke yi ba wajen tallata aikin da yake yi. Inda za mu tallata aikin da yake yi, to da ƙila mutane sun fahimci lalle yana aiki, wani irin aiki yake yi. Yanzu haka akwai yara marayu da ake ɗaukan nauyinsu, ina ganin sun kai mutum nawa, malam? Za su kai mutum takwas. Tun daga firamare, akwai 'yan sakandare, duka ana biya musu kuɗin makaranta. Duk ƙarshen tam sai an biya musu kuɗin makaranta. Kaga shi ma ba ƙaramin aiki ba ne, musamman yanzu da ake cikin wannan hali. Saboda haka yana aiki matuƙa wannan alwaƙaf ɗin. To menene ake kira suna alwaƙaf? Ƙila wani bai san me ake ce ma alwaƙaf ba. In an ce alwaƙaf, Alwaƙaf, mu fahimta da kyau. Naku yana da fasarar alwaƙaf? In an ce alwaƙaf, na malam da yana da fasarar alwaƙaf. Ga can. Huwa lughatan, in an ce alwaƙaf a yaren Larabawa shine alhabsu, shine tara abu, a tsare abu wuri guda. Wal imsak, ko a riƙe abun ya zama yana cantak wuri guda. Wafi shar, wannan a yare kenan. A shar'ance me ake ce ma alwaqaf? Abinda ake ce ma alwaqaf a shari'a shine hafsu malin yumkinu al-intifa'u bihi ma'a baqa'i ainihi. A tsare wata dukiya wadda ya kamata a ɗauke ta a yi amfani da ita, amma an tsare ta, ita dukiyar tana nan ajiye, tana kawo abin da take kawowa wanda ya kamata a ɗauke a yi amfani da ita, tare da za a ɗebi abin da take badawa ita wannan dukiya, ana ɗiba abin da take badawa ana amfana da shi. Jama'a mun gane? Bi qat'i tasarrufi fi raqabatihi ala masrafin mubahin, tare da an yanke cewa lalle za a ciri abin da yake haihuwa daga wannan dukiya ɗin, a je a sarrafa shi wajen da ya halatta a sarrafa shi. Masalan, mutum na iya sayan shago a cikin kasuwan nan, shago guda ɗaya ko biyu ko abin da yake iyawa. In ya sayi wannan shago ɗin, ya zuba ma shagon kaya, ga ma'aikata cikin shagon, ana kula da shagon, duk ribar da aka samu duk shekara za a kwashe ribar ne sai a je sai a yi ma talakawa amfani da ita, ko a je a gina masallatai, ko a gina makarantu, ko a je a gyara hanyoyi da dai sauran abin da ake iyawa. Wannan shine fassara alwaqaf. Jama'a mun ji fassara alwaqaf shar da kuma nami alwaqaf, babin da yake bayani akan abin da ake ce ma alwaqaf. Ga hadisi nan, hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathatin, illa min sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Rawahu Muslim. Jama'a mun ji hadisin ko? Hadisin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza mata al-insanu. Ku kalli hadisin da kyau, riwaya Imam Muslim. Wancan riwaya ta idza mata menene? A'a, idza mata, a'a, ba insanu ba, insanu ba. Yawa, idza mata ibn Adam, idan dan Adam ya rasu, dan Adam, to wata riwaya aka ce bata inganta ba, bata inganta ba. Wannan ita ce ingantattar riwaya. Idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, al-insan, idan mutum ya mutu, in qata anhu amaluhu, lalle aikin shi gaba ɗaya in qata, ya yanke, ya dace gaba ɗaya, baya tare da aikin shi gaba ɗaya, aikin ya dace, ba sauran alaƙa shi da wani aiki kuma. Illa min salasatin, sai dai ayyuka guda uku, alaƙa shi da waɗannan ayyukan guda uku bata dace ba har yanzu. Jama'a mun ji? Za mu haɗa ayyukan don kowannen mu ya ƙoƙari kai ya bar duniya sai face ya assasa ko da ƙwara ɗaya ne. Ko da guda ɗaya ne ya ƙoƙari ka assasa. In mutum ya mutu, aikin shi gaba ɗaya ya dace, babu sauran aiki tare da shi kuma. Sai dai aiki ƙwara uku su suka rage maka, silakka da su tana nan, ana rubuta ma ladarsu har sai radda mala'ika Israfilu ya busa ƙaho duk kowa ya mutu, daga sannan za a yanke. Daga sannan za a yanke.
Allah ka sa mu cika da imani. Amma banda ayyuka guda uku, su kaɗai suka rage, su za su kai wannan lokacin, amma sauran ayyuka gaba ɗaya sun dace. Aiki na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa min sadaqatin, sai dai wata sadaka, wata sadaka jariyatin, sadakar da take gudana, silar ta take saduwa zuwa gare ka, wannan sadaka din. Jama'a mun gane? Sadaqatin jariyatin, illa min sadaqatin jariyatin, can a wata riwaya. Ku lura, na ce maku duk kalmar da take suna ce za ta zo da alif da lam. In kau babu alif da lam, za a samu tanwini a ƙarshe. Sadaqatin kalmar mece ce? Suna ne. Jariyatin shi ma menene? Shi ma suna ne. Yawwa. Amma ya zo na kiratan, babu alif da lam, ba ma'arifa. To yanzu sadakan nan ba a keɓe wace irin sadaka ce za ka yi ba, in dai sadaka ce wadda manzon Allah ya koyas, ko tami, ko wace iri sadaka, amma ya zamanto jariya wadda za a riƙa kai maka ladatta. Ma'ana sadaka wadda ba ta yankewa, ita wannan sadaka tana nan kullum, tana nan, ana amfanuwa da ita. Jama'a gane? Ai kun ga wannan abun hasken nan da standa ɗin, wani ne ya sawo saboda Allah, ya ce gashi don a yaɗa addinin musulunci, don a riƙa haskawa ana ɗauka ana yaɗa addinin musulunci. Kaga yana cikin mi? Sadakatin jariya. Sadakatin jariya. Da muke tafsirin mata, mata ma sun sawo irin kyamara kamin a san cewa ana amfanuwa da waya. Sun sai kyamara mai kyawu mai inganci, suka bada, suka ce a riƙa ɗaukar karatu da ita don mi? Don su ma su samu wannan sadakatin jariya ɗin. To amma ita kyamarai sai aka rasa ina take, da kaiwa gyara an rasa ina take. To a taƙaice na ƙoƙarin gwada muna menene sadakatin jariya. Sadakatin jariya ɗin nan ya shafi gina rijiya a inda babu, ya shafi dasa itatuwa wanda za a yi amfana da su, ya shafi gyara hanya wanda al'umma suke bi, ya shafi kauda itace ko abun nan me ake ce ma kwalba ko ƙaya daga hanya, duka yana cikin wannan. Ko ka ɗauki nauyin wani bawan Allah kamar yadda ake yi, ka biya mashi karatu. Muna nan da 'ya'yan talakawa ɗin suke da ƙwaƙwale ƙwaƙwale masu shaf shaf shaf, masu kamawa dandanan, amma uwayen babu kuɗin abun nan sanya su karatu. Ko ɗazu akwai wanda ya min bayani cewa yaran shi an koro su daga primary, common primary wa wannan LEA, an koro su, ba abin da zai biya su je. Irin waɗannan da za a ɗauke su a sanya su makaranta ingantatta. Ka san LEA yanzu makaranta ce irin tamu, ba irin tasu ta manya ba ce, tamu ce talakawa. To da za a sanya su makaranta ta kirki, za a amfana da su. To amma ina, gashi primary LEA wannan an koro su, sun daɗe suna gida, bai ma yi bayani ba, sun daɗe suna gida. To duk da yana cikin sadakatin jariya jama'a, ko gina wani masallaci, ko gina makaranta, ko biyan kuɗin malamai su karantas. Kana ɗaukan nauyin wani malami yana karantarwa, ka ce na ɗauki nauyin malami guda biyu, duk wata kai zaka gangaro da albashi shi. To baka sani ba, idan malami ya karantar da mutum, shi malamin in alƙur'ani ne karantar, duk harafi ɗaya nawa za a bashi? Lada 10 ake cewa ko? Don hasana 10 aka ce, mu muke fassara da lada, hasana 10 aka ce.
Hasana ɗaya kau ta hi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Hasana ɗaya. To sai aka ce za a bashi hasana 10, haka za a bashi ga duk harufan da ya karanta ko? To kai da kake biyan shi albashi kuma fa, kai ma yadda aka bashi haka za a baka. Tunda inda babu kai zai tsaya ya karanta? Ba zai tsaya ba, ba zai iya ba. Tunda dole ne ya ci ya sha. To in babu abincin da zai ci sha, dole ya gudu ya je neman abinci, kaga karantarwar ta faɗi. Don haka kai ne jigo wajen karantarwan. In ka bashi albashi ya tsaya ya karanta, ladar da za a bashi wajen karantarwan ita za a ba kai ma, yana cikin sadakatin jariya. To shi ma wanda aka karanta zai je ya karanta, ai shi ma za a bashi ko? Kai ma za a kawo ma naka, shi ma malamin za a kawo mai nashi. Ai ta tahiya har iya inda karatun ya tsaya, har iya inda ya ƙare, kana nan da wannan lada. Sadakatin jariya jama'a ba ta misaltuwa wannan ɗan zama ɗin. Na ɗaya kenan jama'a. Na biyu, ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da bayin Allah suke amfana da shi. Ilmin shi ma sai aka kawo shi ba alif da lam, dan ka fahimci ilimin ba a ƙayyade shi ba, ba a ce sai ilimi kaza ba, sai ilimi kaza, a'a. Jama'a mun jiya wannan hadisin yana ɗaukar sadaka kyakkyawa kai ko mummuna kai, tana dai saduwa zuwa gare ka. Mummunan sadaka, idan mutum ya yi mummunan sadaka, zunubin tana saduwa gare shi, yana cikin kabari. To nan ma ilmin yuntafa'u, ka je ka koya mani yadda ake Yahoo, ba ana koyarwa ba? To ka koya mani yadda ake yin Yahoo, ya je hasa bankunan mutane, ya ciri kuɗin mutane, ya kai asusun shi. To ka sani fa ya aikata zunubi, yadda aka bashi zunubi kai ma haka za a baka. Kuma yana nan yana gudana gare ka har lokacin yi. Subhanallahi. Eh, yana nan yana zuwa gare ka, zunubi ne. Haka duk wanda ya koya shi ma, duk wanda ya koya wannan harkar Yahoo din, to kai ma ka diba ka ga wannan caca ho, wannan ka koya yara caca. In ka koya musu caca, kana da zunubin koyar da ita, kuma duk abin da aka ba su na zunubi kullum suka yi caca, kai ma za a kawo maka. Yana nan yana zuwa gare ka. Mummuna aiki baya da kyawu jama'a. To ilimin duk da ka koyas, kowane mummuna ko mai kirki, lallai za a sadu zuwa gare ka, kana cikin kabari zai kai gare ka. Aw waladin salihin yad'u lahu, waladin salihin, ɗa na kirki, yad'u lahu, wanda yake ma addu'a. A wani hadisin, wata riwaye cewa akai ɗa na kirki da ka bashi tarbiyya, ba ma addu'a yake gare ka ba, ya je ya yi harkar shi, ka dai bashi tarbiyya ko? To ya je ya harkar shi. Tunda da tarbiyyar ƙwarai ka bashi, to za a riƙa kai ma ladan wannan tarbiyyar da ka bashi. Jama'a mun gane? To haka in ka bashi mummunar tarbiyya fa, nan ma za a riƙa kai ma zunubin wannan bala'in da yake ɗasa, da yake aikatawa, za a riƙa kai ma zunubin wannan bala'in. Baka sani ba, idan ka koyar da ɗanka sallah, duk sanda ɗanka ya je sallah, za a ba yaron ladan sallah ko? To kai ma za a baka ladan sallah. Haka nan azumi, za a ba ɗanka ladan azumi, kai ma za a baka ladan azumi. Haka nan hajji, aikin hajji, ba ka je aikin hajji ba, ɗanka sai je aikin hajji, za a ba shi ladan aikin hajji, kai ma za a baka ladan aikin hajji. Ɗanka dai da ka koyas, ka tarbiyyantar da shi hanyar ƙwarai, duk aikin alkhairin da ya aikata a duniya, kowane irin aikin alkhairi ya yi, yadda za a ba shi haka za a baka. Miskini wanda bai da aure, miskini, wanda bai da aure, miskini. To, ina tausaya ma wanda bai da aure, wallahi ina tausaya mashi. Ai sai an yi aure ake haihuwa ko? To wanda bai da aure wallahi ku tausaya mashi jama'a. Mu yi mashi addu'a, Allah ya bashi mata ta ƙwarai. Allah ya bashi mata ta kirki.
Anya amin ɗin nan kawo akwai wata ciki. Eh, to Allah ya taimake mu. Yanzu wallahi jama'a, kar ka yadda ka mutu baka da aure. Kar ka yadda Allah ya kashe ka ba tare da ka yi aure ka haihu ba. Duk wanda ya haihu, na ɗaya dai ba a saurin manta shi ko da ya mutu, ba a saurin mancewa da shi. Amma in ka mutu kana shago, in aka yi janazar ka aka gama, sati 2 wasu sun fara mantawa da kai. Sai dai baba da mama su ne ba za su saurin mantawa ba da kai. Amma inda kana da ɗa, duk sanda ɗan zai gita, ko da an manta da kai, da ɗan ya gita sai a ce wannan ɗan gidan wane ne, Allahu akbar, wane ba, ai shine yake kaza, shine yake kaza, ka mutumin kirki. To ka bar tarihi. Haka ake buƙata. A yi ƙoƙari da Allah matasa, a yi ƙoƙari. Kada a zauna haka nan, kada a ji zahin kuɗi, kada a ce sai an yi digiri, sai an yi kaza, sai an yi a'a a'a. Allah shi yake wa ma min dabbatin fil ardi illa maza wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. Ai Allah ke ba da arzikin. Allah ya ba mu. Dan haka ɗa na kirki, ka bar ɗa na ƙwarai da ka bashi tarbiyya ta addinin musulunci, tarbiyya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake buƙata kenan. Jama'a mun ji wannan hadisi? To Imam Muslim ya fitar da shi. Mu je ga na gaba. Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala asaba Umar radiyallahu ta'ala anhu ardan bi Khaybara فأتى النبي صلى الله عليه وسلم يستعمره فيها فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أصبت عرضا بخيبر لم أصب مالا قط هو أنفس عندي منه. قال صلى الله عليه وسلم لعمر أليس كذلك؟ قال صلى الله عليه وسلم إن شئت يا عمر حبست أصلها وتصدقت بها. قال صلى الله عليه وسلم فتصدق بها عمر. قال عمر فتصدق بها عمر. قال الراوي كنا فتصدق بها عمر رضي الله تعالى عنه أنه لا يباع أصلها ولا يورث ولا يوهب، فتصدق بها في الفقراء وفي القربى وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف لا جناح على من وليها أن يأكل منها بالمعروف ويطعم صديقا غير متمول مالا. متفق عليه واللفظ لمسلم. Shine ƙarshen hadisi. Na'am, Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara masa yadda da shi da baban shi Umar. Abdullahi yake cewa asaba Umar radiyallahu ta'ala anhu aradan bi Khaybara, ganimar da aka samu wajen yaƙin Khaybara, Sayyidina Umar ya rabauta da gona. Jama'a mun gane? Sayyidina Umar sai ya rabauta da gona a cikin kasan shi, sai shi ya samu gona ardan. Fa ata annabi sallallahu alaihi wa sallam yasta'miruhu fiha, sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana neman shawara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana neman umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi ya ya kamata yayi da wannan gona din. Muna magana fa akan alwaqaf. Alwaqaf muke magana kan shi ko? Yawwa. Ya tambayi, kun ga sahabbai kenan ba sa yin aiki da ka sai sun je sun yi tambaya ga malam. Wane ne malam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malam a wajen sunan a wannan lokaci. Mu ma ai shine malam namu ko? To sai sun je sun tambaye shi ya ya kamata in yi kaza, in yi kaza.
Kamar dai yadda uwayenmu Filani a da can ba haka suke ba, komin ƙungurmin daji Bafulatani yake zaune a cikin ƙungurmin daji, ba kowa sai shi. Idan aka yi mai haihuwa, sai ya je ya nemo malam duk duniyar da yake ya kawo shi wurin dan a wa yaron suna. Haka in an mai mutuwa, malam dai zai nemo ya kawo. To haka nan sahabbai suke, haka suka rayu. Mun gane? Sai na Umar ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ya kamata in yi da wannan gona da na samu cikin kasona? Faqala ya Rasulullah, inni asabtu ardan, lallai na samu kasona a yaƙin Khaibara ya fada ga wani fili, wata gona. Lam usib malan, ba wata dukiya ce na samu ba can daban, ba kuɗi ba ne, ba kaya ba ne, qattu, da ɗai. Kuma ni a wurina wannan gona huwa anfusu indi minhu, ta hi mani kima bisa ga a raba a bani duki, a bani kuɗi ko a bani wani kaya. Ina ji da wannan ƙwarai da gaske, ita ce babbar kyauta a wurina. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Umar, in shi'ita ya Umar, ai kai Sayyidina Umar, in ka ga dama, habasta, ka batta matsayin waƙaf, duk abin da aka samu ciki a amfani da shi. Habasta asluha, ka tabbatar da ita, ka tsare asalinta ita gona ɗin. Wata saddaqta biha, sai kai sadaka da abin da take haifarwa. Biha ɗin nan, da abin da take haifarwa, ba wai da ita gona zaka ka ba da, a'a, abin da aka samu a gonai sai ka raba shi sadaka, tana nan matsayin waƙaf. Qala Umar ma arrawi, sai mai riwaya hadisi yake cewa fatasaddaqa biha Umar, sai Sayyidina Umar ya ɗauki wannan abin da wannan gona take haihuwa sai ya raba shi sadaka, radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi kara masa yadda. Annahu la yuba'u, ya ce lallai wannan gona ba a sayarwa, la yuba'u asluha, ba a sai da asalinta, wala yurasu, kuma ba a gadonta, ba ta zama gado. Sannan wala yuhaibu, ba a ba da ta kyauta. Don haka fata saddaqa biha fil fuqara, abin da ta aka samu a cikin gonai sai ya ba da shi sadaka ga talakawa, alfuqara'u, talakawa, ya ba da shi sadaka a wajen talakawa. Wa fil qurba, da ƴan uwan shi makusanta ya raba musu sadaka. Wa fil riqabi, da waɗanda suke arriqab, wuyaye masu neman yanci, an yanka musu fansa, an ce ku kawo kaza ku zama ‘ya'ya. Kusa haka nan ake yi wani lokaci can ko? Sai a dibi ba, sai a ce to kaiwa ne yanzu daga nan zuwa lokaci kaza in ka ba da naira 1000 kaza to ka zama ɗa. Don da ya samu wannan abun ya kawo, to ya zama ɗa. To sai a raba wannan abin da gona take haihuwa zuwa ga irin waɗannan mutane ɗin. Wa fi sabilillahi, da ma ɗan hanya wanda ya zo, ko da muloniya ne shi a can garinsu, amma ya taho yana tahiya, guzurin shi ya yanke, to a ɗebi wani abu a bashi don ya isa inda yake buƙata ya isa. An ji fi sabilillahi ko? Wa fi sabilillahi ko? Fi sabilillahi, wa ibn sabili shine dan hanya. Fi sabilillahi wajen aikata aikatan addinin musulunci, kamar gina masallaci, gina makaranta, gyara hanya da sauran ayyukan musulunci dai, duka yana cikin fi sabilillahi. Sai a samu, sai a ɗiba, sai a bayar. Wa ibn sabili, da kuma ɗan hanya matafiyi, shi ma sai a ɗiba a bashi. Wa dhaif, da baƙo, baƙo shi ma yana nan cikin matsala, shi ma baƙo za a ɗiba a bashi, duka a cikin wannan alwaƙaf ɗin. Jama'a mun jiya ko? To amma an samu alwaƙaf a gina shi akan abu guda, a assasa shi akan abu guda kawai. Wasu alwaƙaf ɗinsu sun assasa shi akan gina makarantun islamiyya kawai, su kaɗai za su yi, ko kwabo bai ratsewa zuwa wani wuri, makarantun islamiyya kawai. Wasu kau alwaƙaf ɗinsu wajen gyaran hanya ne kawai, hanya kawai za su gyara.
Ba a karkata da shi zuwa ga komai. Wa'yansu kau wajen tallafa ma talakawa, gina mutane, biya musu makaranta, ɗaukar larurorinsu da sauransu, hito da 'yan gidan yari waɗanda ba su yi mugun laihi ba da sauransu. To duka an samu a yi alwaƙaf a kan haka nan, amma in an haɗa gaba ɗaya duk ba laifi ba. In aka haɗa gaba ɗaya babu laifi. Na'am. Sai mi gaba? La junaha ala man waliyaha an ya'kula minha. Babu laifi ga wanda aka wakilta ga wannan kula da wannan alwaƙaf ɗin. Jama'a, an gane? Wanda aka wakilta kai ka kula da wannan alwaƙaf ɗin, ka lura da mi ke shigowa, sakatare ne shi, ma'aji ne shi, yana kula da ya yake hitowa, ya yake shiga, ya yake hita. Komai yana nan a tsare a rubuce, to babu laifi ya ɗiba daga ciki ya ci. An gane? Ya ɗiba ya ci, ya yi sutura, ya sai magani, ya yi kaza, ya yi kaza, duka daidai abun da yake shari'a ta tsara. Jama'a, an gane? To babu laifi ya ɗiba ya ci, amma aka ce bil ma'ruf, wanda shari'a ta tsara, ci wanda shari'a ta tsara, ba na almubazzaranci ba, ba na ɓanna ba. Sannan wa yut'imu sadiqan, ya ciyar da iyalan shi. Tunda shi aikin shi kenan, kula da wannan alwaqaf din shine aikin shi. Ai office ne mai zaman kanshi, ministry ne mai zaman kanshi. In ka je Saudiya za ka gani, ka je Saudiya ka gani, ka ga inda ake alwaqaf, ka ga yadda ake raba abinci da kaji, ba abincin talauci ba, abinci da kaji. Duk kwaɗanka sai ka bar shi, duk kwaɗayinka sai ka bar shi. A kira ka ana lallashinka, don Allah ka ansa ka ci. Kana kai ba zan ci ba, don Allah ka yi haƙuri ka ci. Shi ya san amfanin ka ci ɗin, ya san amfanin ka ci. In ka ci ya ƙaru. Allahu akbar. Ba mu nan ba da za a yi ma sallama, ka yi loma biyu cikin akushinka, sai ka ɗauka ka tura shi ƙarƙashin gado, sai ka tsotse hannunka, ka goge shi, ka murje shi, ka ce wa alaikum salam, sai ka hita, ku haɗu can wurin, ku yi abin da za ku yi, ya koma, ka dawo ka ci gaba da cin tuwonka. Mu kenan nan.
Na sha abin ne wannan ka.
Eh?
Karanci ne ya kawo.
Ƙaranci ne ko? To su watan yanzu ba azumi ya wuce ba, yau wata nawa rabonmu da azumi? Eh? Na huɗu? Wata na huɗu. To su yanzu haka sun dinga zubi ana ajiyewa, an dinga zubi ana ajiyewa matsayin alwaƙaf ɗin nan. Da azumi ya zo, to za a hito da ɗimbin dukiya, kaga yadda ake raba ma talakawa, yadda ake wa talakawa gata. Duka yana ciki. Na kalli wani hotel a gefen Ka'aba, wannan hotel ɗin mai agogo, duk abin da aka samu, to ana raba shi matsayin alwaƙaf yake shi wannan hotel ɗin. Wannan hotel ɗin mai agogo. To duk abin da ya tara wannan hotel ɗin, to ana raba shi ne zuwa ƙasashe, matsayin alwaƙaf yake. Galibin hotel-hotel ɗin da suke gefen Ka'aba duk alwaƙaf ne. Abin da duk suka haifas, to za a tura ma talakawa a duniya. Don mi? Don amfana da shi. Yanzu waɗannan, kai kana tsammanin za ka cin musu ranar alƙiyama masu irin wannan aikin? Allah dai ya hore mana abun yi. Allah ya hore mana. To don haka shi ma mai kula da irin wannan ofis ɗin, mai yin irin waɗannan ayyuka ɗin, babu laifi ya ci, amma ci wanda shari'a ta yarda da shi, sannan ya ciyar da iyalan shi. Ghaira mutamawwilin malan, ba ya zama kuma mai tara dukiya da shi ba, ba mai tara dukiya, a'a, ci aka ce ka yi, ba wai ka riƙa tara dukiya da shi ba. To sai in tambaye ku, yanzu mutum an ce ya ci a ciki, sai aka zo an ɗauke shi shine sakatare, sai aka yanka mai albashi, aka ce to za a riƙa baka naira 300,000 duk ƙarshen wata.
Kuma ‘'yan matar shi ƙwaya guda, yana da ‘'yan ‘'ya'yan shi ƙwaya biyu katal. An yanka mai 300,000. Da Allah, ko dai wahalar nan ta Najeriya a yanzu dai, kaga za su riƙe shi, za su riƙe shi, sun ishe shi 300,000. Ya sai abinci na wata guda, ya sai magani na wata guda, sutura ta wata guda, ya ishe shi tsakanin da Allah, duk da wahalar da ake a Najeriya. To kaga in an yanka mai albashi irin haka nan, ai kaga magana kuma ya ɗiba ya ci, kaga babu ita ko? An kore wannan. Wancan shine ci ɗin. Yawwa. Muttafaqun alaihi wa lafzu li Muslimin. Imam al-Bukhari suka haɗu ga hadisin, hadisi mai daraja ta nawa kenan jama'a? Mai daraja ta ɗaya. Amma lafazin hadisin mala ya ce na Imam Muslim ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya cewa akai, riwaya Imam al-Bukhari cewa akai, tasaddaqa bi asliha, ai yayi sadaka ne da asalin gonai, ya daddatsa ta zuwa ga waɗannan bayin Allah da aka ƙirga. La yuba'u, amma ba sayarwa yayi ba, ya daddatsa ta ya raba ga waɗannan bayin Allah da aka ƙirga can baya, ba tare da saidawa ba. Sannan wala yuhibu, ba tare da ya ba da ta kuma kyauta ba, ba kyauta ba, matsayin dai alwaqaf, tana nan dai matsayin alwaqaf har yanzu. Walakin yunfiqu thamarahu, dan a ciyar, kaga ya raba ta, ya daddatsa ya raba, kai riƙe kaza, kai riƙe kaza, kai kula da kaza, kula da kaza kenan ko? Abinda gonar ta haifas aka samu a damana ko a rani, to shi za a ba da a ciyar a duk wanda yake mabukaci. Shine alwaqaf din ake kwatanta muna. Wannan kenan. Wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqa alhadith. Wa fihi fa amma Khalidun faqad ihtabasa adra'uhu wa ataduhu fi sabilillahi, muttafaqun alaihi. Hadisin Abu Huraira kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Sayyidina Umar, ya aike shi ala sadaqati, wajen tattaro dukiyar zakka, karɓo zakka, a tattara. Idan aka tara ta taru, manzon Allah sai so ya kasa ta a rarraba ga waɗanda suke sun cancanta a ba su. Sai aka tsaya da hadisin bakin nan, alhadis aka tsaya da shi bakin nan. Jama'a mun ji shi? Amma inda kuna da sharhi hadisi, wato littafin kuna da sharhi, to ga cikon hadisin, kaga cikon hadisin malam? Yawwa, ga cikon hadisin can. Qal qawluhu alhadith, inda ya ce alhadith ɗin nan, sai ya ce tamamuhu, cikon hadisin, faqila, cewa akai mana'a Ibn Jamil wa Khalid ibn Walid wal Abbas ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da Ibn Jamil da Khalid dan Walid da Abbas ammin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce sun hana ainihin zakka. An gane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yankimu Ibn Jamil, ba abin da ya dami ɗan Jamilu, illa annahu kana faqiran, sai face ya kasance faƙiri, matalauci can da, amma daga baya fa'aghnahu Allah, sai Allah ya bashi dukiya, ya wadatar da shi, ya bashi dukiya. Shi yake damun shi. Idan mutum yana da talauci can da, daga baya sai ya zo ya sami kuɗi, in dai Allah ya saka mashi hankali da lura, ba zai wulaƙantar da dukiyar nan ba, ba zai yi almubazzaranci ba. To in ba Allah ya cika shi da imani ba, to ba da zakka ma zai mai wahala, zai mai wahala. Ya ce wa amma Khalidun, amma Khalid ɗan Walid, fa innakum tazlimuna Khalidan, Lalle ku kam kuna zalunta Khalid ɗan Walid. Me yasa aka ce haka? Faqad basa, faqad bisa, ai shi Khalid an tsare shi, an riƙe, an kame adara'uhu, adara'uhu, sulken yaƙin shi, an kame sulken yaƙin shi, wa ataduhu, da duke, wato dukiyar shi, kayan yaƙin shi, abin hawa ya shahi raƙumi, doki da abin nan, abin halbawa, duka dai takobi da sauransu, duk yana cikin ataduhu fi sabilillahi, waɗanda suke kaya ne na zuwa yaƙi. Wa amma Abbas, to amma shi Abbas ɗan gata, ɗan gatan manzon Allah. Amma Abbas fahiya alayya, fahiya alayya, shi naune nawa ne, yana gare ni, wa mithlaha ma'aha, da misalinta tare da ita, ita zakkar gaba ɗaya duk suna tare da ni. Wannan shine cikin hadisin. Adara'uhu da aka ce jam'u dir'in, me ake ce ma dir'u? Silken yaƙi, wannan rigar da ake sanya da bullet bai fasawa, shine addir'u. To an riƙe su, an tsare su, an kame su. Wa huwa ma'rufun, wannan sananne ne. Wa ataduhu, in an ce atad, jam'u atadin bi fatataini, wa huwa ma ya'taduhu, shine abin da mutum yake tattala shi min silahi, na kayan yaƙi, kayan halbi ko kayan yanka kamar takobi da sauransu, waddawa da kuma dabbobin hawa a je yaƙi din. Qala fi subul, mala ya faɗa a cikin Subulus Salam, wal hadisu, kaga wannan hadisi dalilun ala sihhati waqaful aini, dalili wanda yake gaya mana ingancin sanya abin da baya lalacewa ya zama waƙaf. Ana sa abin da bai lalacewa ne matsayin waƙaf. Duk alwaƙaf da aka sanya, yanzu ba ka sawo biredi, biredi ka aje shi ka ce shi ne matsayin alwaƙaf, na saka shi alwaƙaf, don lalacewa zai. Ba ka sawo buhunan shinkafa ka aje a matsayin waƙaf, a lalacewa za su yi. Amma gida fa, gida yana nan, gona fa tana nan, fili yana nan, duka ana sanya su, shaguna duka suna iya zama matsayin waƙaf. To wannan shine. To a taƙaice dai in mun lura, a wannan shine cikon hadisin. A can a cikin nassin hadisin mala ya ce, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqati al hadith wa fihi fa amma Khalidun, Khalidun, amma kaga Khalid, Khalid dan Walid, Abu Sulaiman, Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi al-Qurashi, wa ummuhu menene? Asma'u. Sunan mama shi kenan ko? Asma'u. Ana kiranta Lubabatu as-Sughra, Lubabatu as-Sughra, mama Khalid dan Walid. Shin Khalid dan Walid shine fa wanda wata rana aka same shi bisa tabarma yana ta rusa kuka? Aka ce, Khalid, ya aka yi, ya aka yi wai? Me ya same ka? Ce ai an je ya ƙoƙa daban-daban, kala-kala tare da shi. An kashe abokanin yaƙin shi bila adadin, shi bai san iyakarsu ba. Sannan sun kashe arna, amma yanzu gashi zai mutu bisa tabarmashi, ya ƙara fashewa da kuka. Zai mutu bisa tabarmashi ba a wajen yaƙi ba. Khalid ɗan Walid. Ba shi ake kira da takobi ba, takobi daga cikin takubban manzon Allah maɗaukin sarki, takubban Allah. To wannan dai shine. Faqad tabasa adra'uhu, an riƙe ainihin sulken yaƙin shi, wa ataduhu, da makaman shi gaba ɗaya, fi sabilillahi, don ci gaban addini. An riƙe su don ci gaban addini. Kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim. Jama'a, ma iya ci gaba? Akwai sauran lokaci?
To abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Abinda muka ɓata don rashin ilimi ko rashin fahimta, Allah ya muna gafara, ya sanya ya zama dalilin shigan mu aljanna ranar kiyama. Jama'a, na ji kamar labarin cewa zanga-zanga an ɗauke ko? Kamar na ji labarin an fasa. Ƙila wa ƙara ce ko? Tana nan? Zanga-zanga tana nan?
Arewa ne dai wasu ƙungiyar ta janye.
Wata ƙungiya ta janye. To, ba duka ba ne ko? To, Allah ya sanya dai 'yan zanga-zangan nan su fahimci cewa arewa ake son a naƙasa. Allah ya sa su fahimci cewa lallai musifar su ma sai ta shafe su. In dai sun je zanga-zangan nan, su ma sai musifar ta shahe su. Allah ya sa su fahimci haka. Kuma muna
Sun ba da sati da wuce. Nan bai gyara ne ya gyara ba zai yi.
In bai gyara ba fa, ba za su janye ba ko? Ai in ɗin ta sharɗiya ce ko? Allah ya ba shi ikon gyarawa. Allah ya ba shi ikon gyarawa. Mu dai addu'a muke ƙara yi. Ya Allah, duk wanda akwai hannun shi cikin naƙasa arewacin Najeriya, a samu matsala, ya Allah ka naƙasa shi. Allah ka halakar da shi. Duk wanda kuma yana da bakin cewa kar a kuskura a yi domin za a naƙasa arewacin Najeriya, amma yana da ikon ya hana, ya ƙi hanawa. Ya Allah, muna roƙon shi, muna roƙon ka kai shi ma Allah ka naƙasa shi, Allah ka halakar da shi. Domin cewa aka yi as-sakitu anil haqqi kal mutakallimi bil batili. Wanda yake da damar ya ce a bari a bari, ya ƙi cewa a bari ɗin, to kamar shi ya ce a je a yi, kamar shi ya ce a je a yi ne. Allah ya ba su ikon hanawa, Allah ya ba su ikon hanawa. Shugabannin ƙasa kuma Allah ka ba su ikon yi ma 'yan ƙasa abin da ya dace. Tabbas ana cikin wahala, tabbas ana cikin fitina da wahala da musiba. A yau abinci ya zama dace ana cewa wai ci da kai ba ƙoƙari ba ko? Wallahi yanzu ƙoƙari ne. Kaga mutum yana ci da kanshi a yanzu, wallahi yayi ƙoƙari. Ba gashi nan ba duk bara ake ta yi. Akwai ranar da wani bai zuwa nan ya ce dan Allah kaza kaza a tallafa mai da abinci? Akwai ranar? Kullum sai an samu wata sallah. Allah kai muna maganin wannan matsala. Allah kai muna maganinta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.